إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafin mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. A jiya mun kai ƙarshen babi mai tsoratarwa dangane da yawan gine-gine waɗanda ba a da buƙata da su. Kun ji hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk inda mutum ya kashe kuɗinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada, in banda kuɗin da ya kashe wurin gine-gine. Shi kan in dai ba gine-gine ne na buƙata ba, kamar ka gina wurin da za ka shiga, ko ka gina ma iyaye wurin shiga, ko ‘yan uwa, ko wasu dai mabukata, ko kuma ka gina wuraren ibada kamar masallaci ko makarantar islamiyya da sauran abubuwan da na yi kama da su. To in ba irin wannan ginin ba, to duk wani gini da mutum zai yi na masha'a, na alfahari, na nuna isa, ko don ya tara da yawa a ce ai gida kaza gare shi, to waɗannan gine-ginen Allah Tabaraka wa ta'ala baya ba da lada gare su. Kuma gobe kiyama za a tara maka su duka a aza maka su ga kai. Allah ya shiryar da mu. Don haka maimakon kashe kuɗi wurin gine-gine, a yi ma gida ƙawa, a yi kaza, a yi kaza, a je a taimaka ma addini da kuɗin nan da masu addini. Allah shi ba mu iko. To yau za mu tashi, za mu shiga sabon babi. Yace at-tarhibu mimman il ajiri ajrahu. Wannan babi babi ne mai tsoratarwa mimman il ajiri, daga hana ma lebara ajrahu, jingarsa. Ka ɗauki lebara ya yi maka lebaranci, kowane irin lebar, kowane irin ma'aikaci ne, in lebaran ne na haƙiƙani, in ma mesin ne, In ma kafinta, in ma ma'aikacin gwamnati, duk ba lebarori ba ne. Duk dai wani aiki wanda ka yi jinga da wani ko to wannan da ka yi jinga ya yi ma aikin nan shine al'ajir, lebara. To tsoratarwa daga kun yi jinga da shi ga aikin da kake son ya yi ma, ya zo ya yi ma aikin to your satisfaction, amma kuma ka ji ciwon ɗauku jingarsa ka bashi. To tsoratarwa daga haka nan, wanda ya yi haka nan ya yi zalunci. Za mu ji irin nauyin musibar da bisa kansa. Wal amru, da kuma umarni bi ta'jili i'ta'ihi, da gaggawa bashi jingarsa. Ba wai ma ka hana mishi ba, daidai da ka yi jinkirin bashi zalunci ne. Hadisan da attafe za su kwadaitar da mu cewa duk wanda ka sa aiki, kun ka yi jinga ka sa shi aiki ya gama ma aiki, to wajibi ne ka biya shi jingarsa. Kuma ya an ka zo ba da jingar, ba sai rayuka sun ɓaci ba, ka kama ya mai tafi ka dawo gobe, tafi ka dawo gobe, tafi ka da. Abinda a shari'a shine yana ƙare ma aiki, to ka biya shi jingarsa. In kuma ka san aikin yana da yawa, ba ran nan zaka bashi, to ka gaya mai tun kafin ya fara aiki. To ba yau zan baka ba, sai an kammala duka sai in game kuɗinka in baka. In ya ce ya yarda, walillahi alhamdu. Amma in ba haka ba, abin da shari'a ta nema, duk wanda ka sa aiki yana ƙare ma aiki, kamar tela misali, ga shadda ta a ɗinke mini, nawa? 10,000. Shikenan yana ƙara ɗinki, magana ya ƙara ɗinki ka zo ka karɓa sai ƙarshen wata, wannan bata taso ba. Yana ƙara ɗinki ka zo ka biya shi kuɗinsa, shi ko ya baka ɗinkinka. Wannan ita ce shari'a. Duk wani wanda ka sa aiki, to haƙƙi ne wajibi akan ka ka biya shi haƙƙinsa, kuma ka biya shi haƙƙin cikin daɗin rai, ba sai ka ga labaitashe shi ba, ka kama ya mai je ka dawo gobe, je ka dawo gobe. In ka yi haka nan ka zan azzalumi. To Allah ya shiryar da mu, ya tsare mu daga zalunci. Shine ya ce at-tarhibu mimman il ajiri ajrahu, tsoratarwa daga hana ma lebar jingarsa. Kayi jinga da mutum yayi ma aiki ka ki bashi. Wal amru, da umurni bi ta'jili ita'ihi, da gaggawa bashi jingar. Hadisin farko ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala qala Allah ta'ala thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyamah wa man kuntu khasmuhu khasamtuhu rajulun a'tabi thumma gadara wa rajulun ba'a hurran fa akala thamanahu wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah wa ghayruhuma. Hadisin mu na farko mai tsoratarwa dangane da ka sa mutum aiki ya cika maka aikin ka kibiya ko ka yi jinkirin biya ne. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Kaga wannan hadisin da haida kwata yake. Irin sashi ake kira hadisul qudsi. Hadisi wanda ya fito daga wurin Allah amma kuma baya cikin Alƙur'ani. Shine hadisul qudsi. Hadisul qudsi yana zama ingantacce, yana iya zama da ifi. Ba don an ce da wurin Allah yake ba shikenan ya tabbata. Ai da ma akwai abubuwan da ake la'akari da shi kafin ake la'akari da su kafin a tabbatar da ingancin hadisin ko. Yace qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, ana khasmuhum, ni ne abokin husuma su yawmal qiyamati, ranar kiyama. Subhanallahi. Nau'in mutane uku, da nau'i kaza da nau'i kaza da nau'i kaza, Allah Tabaraka wa ta'ala shine abokin husuma su. Me husuma? Husuma ai kalma ce ta Larabci, amma yanzu ta zan Bahaushiya, don ko da Hausa ana cewa husuma. Eh, me husuma? Jayayya. Jayayya. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce nau'in mutane uku ni ne abokin jayayyar su ranar kiyama. Kenan sun zalunci mutane ƴan uwan, sun zalunci bayina. To ba da waɗannan da sun ka zalunta za su jayayya ba, ni ubangijin wanda an ka zalunta ni zan jayayya da su. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba, kai jayayya da Allah. Sannan wa'e jayayya da Allah ya ci nasara? Babu.
To Allah ya tsare mu. Nau'in mutane uku, annabi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah shine abokin jayayyar su ranar kiyama. Ya ce wa man kuntu khasmuhu, duk wanda na kasance khasmahu, duk wanda na kasance abokin husumarsa, abokin jayayyarsa, khasamtuhu, lalle zan rinjaye shi da jayayya. Khasamtuhu ay aglibuhu fil khusuma, zan rinjaye duk wanda ya ja Allah ya ja, wake nasara? Allah. Duk wanda ya jayayya da Allah shi a ƙasa, Allah zai kai. Kuma in kun kai jayayya da Allah, shi al'ada Ubangiji, in kai jayayya da shi ya kada kai, ba haka nan ɗaya zai ƙyale ka, sai me? Sai azaba. Ko mutum kai yanzu in kai jayayya da mutum kun kai takara muƙami guda kakka, sai ya zai sai yadda ƙarfi na ya ƙare wurin cutar da kai. Eh? Ko wani adda alaƙa da kai a kore shi da aiki. In kana neman wani haƙƙi ga gwamnati a ce ai ba mu yayi ba, ba a bashi da sauransu dai. To wanda in kai jaya da mutum ɗan uwanka kenan, to ina ga wanda ya jaya da Ubangiji? Ai ba ne ya ci shi. To shine ya ce wa man kuntu khasma, duk wanda na zamo, duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamo abokin husumarsa, khasamtu, zan rinjaye shi wurin jayayya. In kun marin rinjaye shi, in azabtar da shi. Dawa dawa dawa. Yace na farko, rajulun a adabi, mutumin da ya ba da amana da ni, ga amanar Allah nan na baka, mun kulla amana da kai akan amanar Allah ko amincin Allah, ko kuma yayi rantsuwa da Allah. Da wa ake rantsuwa? Da Allah. Yayi maka rantsuwa da Allah ka amince, thumma gadar, sannan daga baya ya zo ya yaudara. Amanan nan da an ka bai sai ya ci, ko amincin nan na Allah da ya ce ya warware, alƙawari da amincin Allah da ya ce sai ya warware. Muna tare? To irin wannan, ba da wannan da ka ci amana ta ka warware alƙawarin da kun kai ba da shi zaka jaya ba, da Allah da kai ba, da amincin wa kace? Amincin Allah, to da shi za ku jaya gobe kiyama. Muna tare? Sai na biyu, wa rajulun, da mutumin da ba a hurran, ya sayar da ɗa, fa akala thamanahu, ya ci kuɗinsa. Ka san ɗa ne ba bawa ba, amma ka kai shi kasuwa ka sayar saboda ƙarfin hali, ka ci kuɗinsa. To ta yaya ake sayar da ɗa? Malamai sun ka ce ta hanyoyi guda biyu, ni koyo zan ƙara ta uku. In kun ka diba sharhukan hadisin ga hanyoyi biyu sun ka kawo. Sun mance, ko da yake kila zamanin su babu wannan ta uku, amma mu zamanin mu akwai. Hanya ta farko da ake sayar da ɗa a ci kuɗinsa, mutum yana bawanka, bawanka ne, sai ka ce ka ‘yanta shi. Bayan ka ‘yanta shi, amma kuma sai ka ɓoye mai ‘yancin. Bayan ka ce ka ‘yanta, sai ka ɓoye, sai da baya kuma ka kama shi ka kai kasuwa ka sayar ka ci kuɗinsa. Wa ka sayar suwa yanzu? Ɗa, tun da ka yi alkawari ka ‘yanta shi. Ina fatar kun fahimta. Hanya ta farko kenan. Ko kuma ka ce ka ‘yanta shi, bayan ka ce ka ‘yanta shi ka faɗa mishi, amma kuma ka ci gaba da bautar da shi. Kana ba sai haya, yana aikin ƙarfi, kana amsa kuɗi. Ka ci gaba da bautar da shi. Wannan ita ce hanya ta biyu da malamai ke kawo da ake bautar da ɗa ko ake sayar da ɗa a ci kuɗinsa. To sai hanya ta uku wadda mu zamaninmu akwai ta, amma su zamanin masu sharhin hadisai kila babu ta sannan. Ka sani wannan ɗa ne, irin abin da ke faruwa ga wasu mutane. Mutum yana da ‘ya'ya. Asalin bauta ba kafirci ba, inda ka ga bawa mafi yawa kafiri ne, asali kafiri ne. To sai dai kuma in an ka bautar da kai ka zama ba, an haka kamo ka wurin yaƙi ka zama bawa, don ka musulunta duk wannan musulunci bai ‘yanta ka ba, idan in shi mai gidan naka ya ‘yanta ka. To zamaninmu akwai mutane saboda jahilci da talauci, sai mutum ya kamo ɗansa ko ɗiyarsa, ba bawan kowa ba ne, sai ya samu wasu masu sayan mutane sai ya sayar musu da su. Ka sani wannan ɗanka ne, halalinka ne, amma ka san ba bawa ba ne. To kaga shi wannan ana yi ne zamaninmu ko ba a yi? To yana ya kila irin wannan taɓargaza babu ta can zamanin da, amma dai yanzu akwai, ana yi. In ka tafi wasu ƙasashe irin masu maƙwabtaka da mu duk za ka samu mutum zai fitar da ɗiyarsa, me sunan ki? Ce Aisha.
Da jin Aisha ka san ba Kirista bace, musulmata. Musulma ce ko? Madalla. Diyarsa ce ta cikinsa, amma saboda jahilci ba a san addini ba. Sannan da talaucin da ya mai katutu, sai ya sayar da ɗiyarsa. Ina za a kai ta? Sai a ce Sakkwato za a kai ta. Sakkwato wane wuri? To in ka zo ka tambayi gidan wani. Shikenan uwayenta da ƴan uwanta su rinka zuwa suna kawo mata ziyara. Mafi yawa masu saye da yawa suke sauwa sai su zo, in sun ka zo sai su sayar. Ko wace dai an san inda an ka sayar da ita, ran da duk iyayenta sun ka zo ganin ta ko ƴan uwanta, sai a ce tana gidan wani can take bauta, shi ya saye ta, sai ta can su iskan mata. Kaga wannan ba ɗiya bace, wannan ba baiwa bace, ɗiya ce, amma ga ta iyayenta sun sayar da ita sun ci kuɗi. To yarinyar nan da kun ka sayar ko yaron nan, kai bari kwalkwala hanci. Yarinyar nan da kun ka sayar ko yaron nan da kun ka sayar, kun san ba bawa ba ne kun ka sayar da shi ko kun ka sayar da ita. To gobe ba da ita kuma a zo can a bautar da ita, ba aikin bauta za ta yi ba. Duk da yadda bawa yayi kima ba zai yi darajar ɗa ba. Eh? Ko ta wace hanya ce dai sai an wulaƙanta ta. Ko ta ce mata baiwa, ai akwai ciyo. To ba wannan yariyar da kun ka sayar ba da ita za ku jaya da ubangijinta, sai ya yi jayayya da ku a mi an dalilin ku na sayar da ita. Shine mutum na biyu. Sai na uku, wa rajulun, da mutumin da ista'jara ajiran, ya ɗauki jingar lebara, fastawfa minhu, lebara ya cika mishi aiki, aikin da sun kai alƙawari lebaran yayi to his satisfaction, wallam yu'tihi ajrahu, amma ya ƙi bashi jingarsa. Irin yadda mafi yawan alhazan wannan zamani ke yi, in sun ka samu kwangila, gwamnati ta ba su kwangilar gyaran firamare ko gina firamare ko gina hostel ko gina wani abu dai, gwamnati ta ba su kwangila, sai a samu da mason da lebarori da kafintoci da masu fenti, duk dai waɗannan duk ba lebarori ba ne. To kaga tun da aikin ba na yini guda ko yini biyu ba ne, shi kenan sai a yi ta mai aiki yana cewa tun da ana tare ba sai an biya ba. Kai kana nan kana lissafi, kwana kaza kana biya ta kaza. Ƙarshe har a ƙara aiki, an ƙara aiki sai ya ce ma ai kwangila ce, sai gwamnati ta biya shi. Bayan kuma lokacin da zai saka aikin ba haka kun kai sharaɗi ba. Kaga ya zalunce ka. Kai da ke tsaya jiran gwamnati, ai kai riba za ka ci. To shi nawa an haƙara mai bisa ga jingarsa ta yini da zai tsaya jiran gwamnati? Mai ruwa ne da gwamnati, shi an ka ba kwangila. Aiki yayi ba shi kuɗi ne ba na lebaranci ne yayi gaba. To a ƙibiya wasu kuma har gwamnati ta biya su. In kuɗi sun kai 30,000 sai ya ɗauki 15,000 ko 20,000 ya bashi. Shikenan 10,000, sai bayan wani lokaci kuma sai lahira. To duk wanda ya sa lebara, ya sa wani ma'aikaci aiki, yayi ma aiki kamar yadda ko ya cika ma aiki kamar yadda kun ka sharɗanta, amma ka ƙi biyan sa jingarsa, to gobe kiyama ba da shi lebaran nan zaka jaya, da Ubangiji ne zaka jayayya. Ya ji me dalilin da yasa ka sa bawa na aiki ka ƙi biya ne. To kun ji mutane uku ko? Sai ya ce rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito wannan hadisin cikin littafin sa Sahihul Bukhari. Wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah, wa gairuhuma, da wasu malamai waɗanda ba su ba. Amma wannan hadisi hadisi ne da ifi. Ashe akwai da ifi cikin Bukhari? Eh? Akwai da ifi cikin Bukhari? Akwai ƙwarori, wannan yana cikin su. Wanda adda littafi irin na wanda an kai takariji, me yasa muku? Da ifi. Amma kun Bukhari ya ruwaito shi kuma ba cikin wani littafi, eh? Ba cikin wani littafi ba, cikin sahihin nan dai nashi. To yaya an kai hadisin Bukhari ya zan da ifi? Cikin isnadin akwai wani nan da ake kira Yahya ibn Sulaim at-Ta'i. Yana cikin isnadin hadisin in ka ɗauki Sahih Bukhari. Yahya ibn Sulaim at-Ta'i an yi kai kawo game da wathaqa shi da da'ifan tashi. Amma dai magana ta ƙarshe wanda malamai sun ka tsayo akan ta, an ka ce mutum ne sayyi'ul hifz, yana da munan hadda. Kaga sayyi'ul hifz kuma hadisin sa mai rauni ne. To a kansa, akan Yahya ibn Sulaim at-Ta'i, an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wannan bai inganta ba, amma za ku ji waɗanda attafi su ma sun yi kama da shi, su sun inganta. Sai hadisi na biyu ya ce wa annabna Umara radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Utul ajira ajrahu qabla an yajfa araquhu. Rawahu Ibn Majah min riwayati Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam wa qad wathiqa. Wa qala Ibn Addi ahadithuhu hisan wa huwa mimman ihtamalahu an-nas wa saddaqahu ba'dahum wa huwa mimman yuktabu hadithuhu intaha wa baqiyatu ruwatihi thiqatun. Wa Wahab ibn Sa'id an Atiya, haka yake eh ban ƙetare ba. Wa Wahab ibn Sa'id ibn Atiya as-Sulami ismuhu Abdul Wahhab wa thaqahu Ibn Hibbana wa ghayru. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, yarda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce utul ajira ajrahu, ko ba lebarajin gassa qabla an yajifa arqu, gabanin guminsa ya bushe. Yana ƙare ma aiki gabanin guminsa ya bushe, kidan kuɗi ne ka bashi. Wannan shine shari'a. Ka bari ma sai guminsa ya bushe ka bashi daga baya, wannan ka baka kyauta ba. To ina wanda sai an gama mai aiki ya ce ta sai ka dai ka dawo gobe. In ka zo gobe ya ce ka dawo banda gobe, in ka dawo ya ce ka dawo banda gobe, abin sai ya koma kamar bashi, kamar sadaka zaka bashi, kuma aiki yayi ma. To ka zama azzalimi in ka wa lebara haka nan. Muna tare. Don hakan ga kafin ka sa mutum aiki ka tabbatar da kana da jingarsa aje. Yana gamawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gabanin zufansa ya bushe, gabanin guminsa ya bushe na aikin nan da ya ma, nawa ne? 10,000, ga dubunka goma. Allah saka da alheri. Sai wata rana kuma in wani ya samu. To wannan shine ka'ida. Amma mutum ya yi ma aikin lebaranci, kila ma irin mutanen nan ne kuta yaumin, sai ya zo ya yi aiki ya samu abin da zai sayan shinkafa ya ci fa ne ya kai gida. Ka ce mai sai gobe, to yau zai ci da mai iyalinsa? Baka zalunce shi ba da shi da iyalin. Don haka masu kuɗi musamman 'yan kwangila ku ji tsoron Allah. Eh? Shi ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tul ajira ajrahu, ku ba ɗan ga aiki wanda an kai jingari, ku ba shi jingarsa, ku biya shi jingarsa qabla an yajifa arqu, gabanin zufan sa ya bushe. Zufa ko gumi yana da wani suna bayan biyun nan, zufa ko gumi ko me? Jibi. Eh, jibi, shajibi. Me shajibi? Shajibi singilatu underwear, singilatun da ake sawa, duk gumin ba ita ke shanyewa ba. In kana da ita ai gare ta gumin zai tsaya baya kawowa ga ya ciki. To ita ce shajibi, singilatu underwear. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ba lebar jingarsa gabanin zufansa, gabanin jibinsa, gabanin guminsa ya bushe. Rawahu Ibn Majah. Kaga ba tare da jinkiri ba kenan, yana kare muku aiki ku biya shi. Haka gwamnati, yau nawa ga wata? 29. To gobe 30, kaga wata ya kare ko da yake mai 31 ne. To yana kaiwa 31 ku biya shi. Amma ai kari ba a shiga har wani wata, to zalunci ya shiga. Muna tare. Yanzu munafukai za su yanke wa magana sai a ɗauko hoto wani ɗan takara a sa wai, ko a ɗauko hoton wani gwamna a sa a ce shi ne ce ya yi zalunci. Haka suke yi. Su ci gaba da yi, ba dai mu sun zalunce mu ba, kuma muna biye su haƙƙi. To yaya masu yin haka nan, ina yi musu albishir insha Allah ƴan takararsu da sai sun faɗi. Allah na taimakon azzalumi. Ha, kai zalunci ka soki wani ka yaba naka, ya za Allah zai baka nasara? Kaji kun dai san ba da kowa nake ba ko? To amma yanzu karatun da zan yi na awa guda da mintuttuka, wannan za a yankewa sai a ɗauko hoton wani. Mu dai ba yan fim ba ne balle mu rinka ɗauko hotuna muna sawa ga wa'azin mu ko? Ni ban ma saboda aka yi wannan shiririta ba. Amma da ya sai ga an yanke wata guntuwar magana ta Bello a ɗauko hoton wani. To wai wane ne mai ɗauko hoton mutane yana haɗa da maganar Bello ya wane ne? Ko wane ne azzalumi ne? Wanda dai haka ne ya zalunci. Musamman kuma sun sani waɗannan da suke sa hotanninsu sun san ba da su ake ba. Iyaka suke da matsala da su. Don haka yaya zai huce hushi? Bari ya laɓa ga Bello Yabo, dama tsiri mai samaƙin banza. Ba a kashe kowa ba an ce a kashe ka. Tsakaka uwar zunubi. Komi an kwaso Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya ce kaza, Bello ya Kun Bello Yabo kanka so gani nai. To Allah ya shirye da mu. Wani aboki na ce, wai kana bacci? Nace, me zai hana min bacci? Ce yayin da aka tayi. Nace, kai Allah, ni ko sauraron su ina yi. Wata rana lokacin da ana gumu, in yaji an yi gumu sai ya ga kaman gari ba. Kullun nan yake wajen Old Airport. To kullun in zai tafi wurin aiki ta nan yake bi. Don shi kullun abin da yake tuna kafin gari ya waye an kashe ni. Wa iya kai wa kashewa in ba Allah ba? Ha? To Allah ya shirya da mu. Rawahu Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin min riwayat Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, daga riwaya Abdurrahman dan Zaid dan Aslam. Wa qad wathaqa, an wasaqa shi, wasu malamai sun ce thiqa ne shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Wa qala Ibn Addi, Ibn Addi ya ce ahadithuhu hisan, hadisansa kyawawa ne. Wa huwa, kuma shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, mimman ihtamalahu an-nas, yana daga cikin waɗanda mutane malamai kenan, annasu nan yana nufin al'ulama, yana cikin waɗanda malamai sun kai ma ihtimali. Muhtamilun yana yiwuwa bai yiwuwa, shine ihtimali. Wasaddaqahu ba'duhum, wani da cikin malamai ya ce a wannan mai gaskiya ne. Wa huwa, ƙarshe dai Hafizul Munziri zai yi hukunci a kansa. Shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam mimman yuktabu hadithu, yana cikin waɗanda ake rubuta hadisansa. Intaha. Wa baqiyatu ruwatihi, sauran marwayatan hadisin in ka cire Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da an kai maganganu a kansa, sauran marwayatan hadisin thaqatun, duk amintattu ne. Wa Wahab ibn Sa'id ibn Atiya as-Sulami, Wahab ibn Sa'id ibn Atiya as-Sulami ɗaya da cikin marwayatan hadisin, ismuhu, sunansa na yanka Abdul Wahhab shine sunansa. Wathaqa Ibn Hibban wa ghayru, da Imam Ibn Hibban da wasu malamai sun wathaqa shi. Wannan hadisi dai hadisi ne sahihun li ghairi. Kaga ya tabbata ko? To me hadisin ke karantar tun da ya tabbata? Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni in ka sa mutum aiki, ko wani irin aiki ne, yana ƙara aiki kana biya ne jingarsa. Amma ba daidai ba ne, zalunci ne bayan ya ƙara aiki kuma ka rinƙa mai je ka dawo gobe kamar sadaka za ka bashi. Ba daidai ba ne, ku yi tsoron Allah masu yin haka nan. Allah ya shirya da mu. Warwaya an Abi Hurairah, sai hadisi na gaba ya ce warwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama utul ajira ajrahu qabla an yajiffa arqu. Rawahu Abu Ya'la wa ghayruhu. Wa rawahu Ad-Dabrani fil Awsat min hadith Jabir. Wa bil jumla fa hadha al matanu ma'a garabatihi yaktasibu bi kathrati duruqihi quwwa, wallahu a'lam. Warwaya sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don ya ma ishara cewa yana da illa. Eh, yana da illa, amma ya samu hadisin da kai mai shaida, don hakan ga an sahaha shi akan wancan hadisin. An ruwaito wannan hadisin an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah yarda Allah tabbata gare shi. Qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce utul ajira ajrahu, ku ba lebara jingarsa qabla an yajifa arqu, gabanin zufansa ya bushe. In kun ka sa mutum aiki, an ka ce lebara ba sai lebara na siminti ba, duk wani ma'aikaci wanda an ka ɗauka aiki za a biya shi, to lebara ne. Ina fatar kun fahimta. To annabi yayi umarni ya ce ku ba lebara wanda an ka ɗauka aiki, ku ba shi jingarsa da kun ka yi yarjejeniya a kanta, qabla an yajifa arqu, gabanin guminsa ya bushe. Rawahu Abu Ya'la. In kuma ka san bashi zai aiki, to gabanin ya fara aiki ku yi wannan sharadi. To in ka ƙara aikin ba yau zan biya ba, sai yaushe? Sai ƙarshen wata in an yi albashi. Na yarda, shikenan, ya yarda ka yarda. Kaga yan ƙari ba wata gardama. Amma ka sa mutum aiki kun yi janga, yana ƙara aiki sai ka yi mai muzu muzu da ido, kai ne azzalumi, wai sai ƙarshen wata. Don me baka faɗa mai ba kafin ya fara aikin? To in su yadda dogara gare su ya taya sai shinkafa ta yau ai tuwo fa, ya zai yi zuwa ƙarshen wata? Kaga zalunci ya shiga. To Allah ya shiryar da mu. Yace rawahu Abu Ya'la wa gairuhu, da Imam Abu Ya'la da wani wasu malamai suna ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisi hadisi ne sahihul li ghairihi. Kaga tunda an kace sahihul li ghairi ya nuna shi ainihin kansa yana da illa.
Amma ya samu shaida ko mutaba'a, to nan wani hadisi ya samu mai shaida, to akan sa an ka sahaha shi, sai an ka ce mai sahihun li ghairi. Warawahu Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani ma ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Awsat min hadisi Jabir, daga hadisin Jabir. Wa bil jumla, a dunkule dai, fa hadhal matan, wannan matanin, ma'a garabatihi, duk da rauninsa, akwai rauni, shi yake nufi da garaba a nan, yaktasibu quwwatan, yana tara ƙarfi, bi kathrati turqihi, saboda yawan hanyoyin da hadisin ya zo. Kaga kenan duk dai waɗannan hadisan ga mataninsu suna da illoli, ina fatar kun fahimta, amma ta hanyoyin da sun ka zo, ta hanyoyin da sun ka zo, sun zo wasu hanyoyi, to in ka tara su sai su zama hadisi mai ƙarfi. To akan hakan ga an ka ce musu duk biyun nan kowannen su sahihun ne ligairi, kaga sun tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To yanzu bayan ka ji wannan umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gobe kana sa wani aiki ka yi jinkirin biyan sa jingarsa? A bai dace ba. In ka yi haka nan ka zama azzalimi. Zalunci ne, Allah ya tsare mu daga zalunci. Madalla. To sai babi na gaba ya ce targhibul mamluki fi ada'i haqqillahi ta'ala wa haqqi mawali. Shi kuma wannan babi targhibul mamluki, kwadaitar da bawa wanda an ka mallaka. Mu duka mu bayi muke nawa na Allah. To bayan zaman mu bayi na Allah kuma akwai wasu bayan Allah da su kuma bayan wasu mutane ne. Ba akwai bauta ba ga shari'a? Eh? Me asalin bauta? Kafirci. Kafirci. Yanzu garin musulmi su ta yi garin kafirai su kira su ga addini su kiya, to ku zo ku ba da jizya ku zan kafiran amana, su ce ba su bayarwa, to sai su nemi taimakon Allah su yaƙe su. To yan an ka yaƙe su, duk kafirin da an ka kamo garin nan ko kafira, to bawa ne na su musulmin nan. Yadda ake raba kayayyakin su haka ake raba kattin da an ka kamo, su ne ganimar yaƙi. To yan an ka baka, to koda daga baya ya musulunta yana da nan ba in ba kai ka yanta shi ba. To kaji asali. Amma musulmi in yayi tsaya kamar kusun masallaci bai halatta a bautar da shi ba. In kuma ko bautar da shi kaji da Allah za ku jayayya gobe kiyama. Allah ya shirye da mu. To sai ya ce targibul mamluki, wannan babi ne mai kwadaitar da bayi waɗanda an ka mallaka fi ada'i haƙƙin Allah ta'ala, ga bayar da haƙƙin Allah madaukakin sarki, wa haƙƙi mawalihi, da kuma haƙƙin shugabanninsa. Bawan wani mutum, to yanzu haƙƙi biyu an bisa kansa. Haƙƙin Allah Ubangiji, duk abin da Allah ya wajabta mishi, sallah, azumi da sauran ibadodi, to haƙƙin Ubangiji to haƙƙi ne, don yana bawa ba shi ya sa ya bar sallah ba, ya koma ɗaukar takalmin sarki, iyaka ibada ta yana. Nan ya ce shi bawan sarki ne. To sarki ai bai ƙwace ma Allah ba, bautar Allah ita asali ta sarki ai daga baya ta zo. Sannan shi ma sarkin ai bawan Allah ne. Ina fatar kun fahimta. To haƙƙe biyu a bisa ga bawa. Na farko haƙƙin Ubangiji, duk abin da Allah ya wajabta ma bayansa ya wajabta ma bawa. Sannan haƙƙin mai gidansa ko masu gidajensa wayannan mallake shi. Ka zo kasuwa ka sau bawa, ko an zo wurin yaƙi an kama bawa an raba an baka, in bawa namiji ne in baiwa mace ce. Wai misa ƙasar nan bayi duka mata ne babu namiji? Mata ɗaya ne ya kafirci halal. To su dai an karamma. In ka ce makato bawan kare ba maki kai kai ba. Su ko dama mafi yawa talakawa ne, an kai su gidan saraki su ci tuwo mai kyau. Ta yadda da haka nan. Eh? Wasu an mata ko? To don me su ƙasa Hausa duk bayan su mata ne babu maza? Eh? Saboda bayan ba da ƙwarai ba ne, madalla. Kaga bayan nufin ƙarfi ne kawai. An yi yaƙi na musulunci zamanin Mujaddidi ɗan Fodiyo. Amma Mujaddidi ɗan Fodiyo ta game da hulla bi rahmati, in kun diba littafin sa Nurul Albab, can ƙarshe ƙarshen littafin yayi bayani yadda ake Nurul Albab ne ko Bayanul Bid'a Shaytaniya. Nurul Albab yayi bayani yadda ake hukuncin bayi. Yace duk mutumin da ƴan an ka bi silsila asalinsa musulmi ne, daga baya sun ka ridda, to wannan ba a bautar da shi. In an zo yaƙin sai dai a kashe shi, amma ba a bautar da wanda asalinsa.
Wanda ake bautarwa shine a bi silsila uba da kaka da uban kaka, kakan kaka, iya bincikenmu ba a taɓa musulunci ga zuri'arsu. To irin waɗannan kafirai su in mun kamo muke bautarwa. To kaga in ka lura ai mafi yawa yaƙin da an kai, mafi yawan mutanen ƙasar ga musulmi ne iyaka, saboda ayyukan da suka yi suna bori, suna tsafe-tsafe, Shehu Usman ya yanke wasu da cikin su hukuncin cewa sun kafirta. Har abu ya zama yaƙi ko? To kaga irin waɗannan ƴaƴan ka zo yaƙin sai dai a kashe su, amma ba za a kamo matansu da ƴaƴansu a bautar da su ba. Duk wanda asalinsa musulmi ne, ko da asalin yayi nisa, to ba za a bautar da shi ba. Kuma mafi yawa su ne ƙasar nan. Sannan bayan yaƙin da mujaddadi yayi na musulunci, sannan kuma mun san an yi yaƙin gaba. An yi yaƙin gaba ko ba a yi ba? Yaƙin gaba ba tsakanin musulmi da kafir, duk musulmi ne ya su ya su. Iyaka ba saraki sai ya ja mutane kawai, sarki wanda ke maƙwabtaka da shi. Akwai wasu ƙauyuka cikin riƙon wancan sarki suke, ko wasu gonaki masu yin haci da yawa cikin riƙon wancan sarki suke. Sai ya tashi ɗaya sai ya zo ya aika mu wancan sarki cewa ya kama ƙauyukan nan. Shikenan sai a zo irin yanzu da yamma kawai sai a farma ƙauyukan. Ba yau don suna kafirai ba, kiransu an kai shi ko shi sarkin da ya kai musu ranki bai san musulunci ba. Ba yaƙin musulunci, kaga yaƙin gaba kawai. An yi tsakanin gari kaza da gari kaza masu maƙwabtaka da juna, duk musulmi ne ba kafiri cikinsu. To irin waɗannan yaƙuƙuka sai dai a ce Allah ya sawwaƙa, ba wanda za a bautar su a cikin irin waɗannan yaƙuƙuka. To bayan yaƙin gaba kuma ya wuce, sai fin ƙarfi ta sarakuna. Iyaka ba sarake da ya ga yarinya budurwa ta gitta ana batun yi mata aure, waccan ɗiyar wace ce? A ce ɗiyar wani ce, sai a kira ubanta a ce je ya kawo ta, sai ya kawo ta, shikenan a aje ta nan gidan sarki. Ta zama sadaka. Maimakon ya biya sadaki a ɗaura mai aure, sai ya kama hawan ɗiyan mutane babu ɗauran aure. Mafi yawan bayan ba haka suke ba. Ko a ta yi ƙauye a ɗebo, kamar ga sallah misali, sai a kawo gaisuwar sallah, kowane hakimi ya taro ya kama babban hakimi, shi ko babban hakimi ya tara ya kai ma na gaba gare haka dai, shi kuma ya ɗiba ya ɗiban ma ɗiya nai. Sai ya ga mutum yana da mata huɗu da koyanga 10 sha wani abu, ban san abin da zai yi da su ba. To Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce wannan babi babi ne mai kwadaitar da bayi ga bayar da haƙƙin Allah Maɗaukaki da haƙƙin masu gidajensa. In Allah ya jarabce ka da bauta, jarabawa ce da wurin Allah. Yau za mu ji falalan bauta. Za mu ji sahabin ma da ya yi gurin ina da a ce shi bawa ne, saboda irin falalar da ya ji manzon Allah ya ce ga bauta. Kai a dai mu na haka nan 'ya'ya. Yace an Ibn Umar radiyallahu anhu ma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala innal abda idza nasaha li sayyidihi wa ahsana ibadatallahi falahu ajruhu marrataini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud. Mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na farko mai kwadaitar da bayi akan su tsare bayar da haƙƙin Allah da haƙƙin masu gidajensu. An karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, yarda Allah tabbata gare su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innal abda, lalle bawa, wani irin bawa nan, bawan Allah ko bawan mutane? Bawan mutane, bawan da wani mutum ko wasu mutane sun ka mallaka. Lalle bawa idza nasaha li sayyidi, in yayi nasiha ga shugabansa, wane ne shugabansa a nan? Shi wanda ya mallake shi, shi mai gidan da ya sawo shi ko ya kamo shi wurin yaƙi. Bawa idan yayi nasiha ga shugabansa wa ahsana ibadatallahi, kuma ya kyautata bautar Allah Ubangiji, to falahu ajruhu marratayn, yana da ladarsa ninki biyu. Ba ana nuhin lada ƙwara biyu ba, a yana da lada ninki biyu. Ladar bautar Allah da yayi, sannan da ladar nasihar da ya ga mai gidansa, Allah zai biya shi. Kaga ashe bauta jarabawa ce, ita ma ibada ce. Wa zai biya? Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai biyan ka. Kakka damu da kuntata da mai gidanka kai ma, amma ka lura cewa bauta jarabawa ce, Allah ya jarabce ka kuma Allah shi zai biyan ka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bawa idan yayi nasiha ga shugaba, me nasihar da bawa ke wa shugabansa? Asalin kalmar nasiha jawo alkhairi.
Sanda duk ya jawo ma mai gidansa, ya soya ma mai gidansa alheri, aikin da mai gidansa ya sa shi ya tafi ba tare da bacin rai ba yayi. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma yana wa mai gidan alheri, ba addu'a yake Allah ya kashe mai gidan ya huta ba. A yana wa mai gidan fatan alheri. Sannan duk ayyukan da ya sa shi yana yi gwargwadon iyawarsa. To sanda duk ya tsare aikin mai gidansa kuma ya tsare bautar ubangijinsa, Ubangiji mahalicci, to yana da lada ninki biyu. Bautar da yawa Allah subhanahu wataala, Allah zai bashi lada. Hakan ga bautar da yawa mai gidan can nashi, wankin da yayi mai da noman da yayi mai da sharan da ya sauran ayyuka da na bauta dai da an kasa shi, shi ma duk Allah zai biya shi. Don haka bauta tana da falala ko ba ta da? To inda ana bauta yau da na bautar da wani, da na mai da wani bawa na. Eh? Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi wa Muslim da Muslim wa Abu Dawud, wanda ya ce magarin mu kawai. Abu Dawud ya rawaito shi da Imam Muslim. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi wa Muslim da Muslim wa Abu Dawud da Abu Dawud. Kun ga hadisin ma hadisi ne sai muttafaqun alai. Ya tabbata ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yanzu hadisan da na shafi bauta sai dai mu karanta kawai don mu samu lada, amma yanzu babu bawa. Domin ya an kai to babu bawa? Saboda sakacin musulmi, raunin musulmi. Dama ta wace hanya ake samun bawa? Yaƙi. Mu mu yaƙi kafirai, bayan mun kira su ga addini sun ƙi, mun kira su su zan kafiran amana su ba da jizya sun ƙi, to wannan sai mu nemi taimakon Allah mu yaƙe su. To duk wanda an ka kamo cikin kafirai ya zan bawan mu. Ina fatar kun fahimta. To yanzu an bar wannan yaƙi, yaƙin musulmi ma ya komo wasu wasu, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin kowa, sun ya kai ya karya dan uwansa. Ga kafirai can suna yawon su free falo, ba su dame ka ba. Dan uwanka da aqida guda da awa guda manhaji guda, shi ya tsone ma ido. An ci baya ko an ci gaba? An koma baya. Allah ya tsare mu daga koma baya. Sai hadisi na gaba cewa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-mamluku alladhi yuhsinu ibadata rabbih wa yu'addi ila sayyidihi alladhi alayhi min al-haqqi wan nasiha wa da'a lahu ajrani. Rawahu al-Bukhari. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare shi. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce al-mamluku bawa wanda an ka mallaka, bawan wasu mutane, allazi yuhsinu ibadata rabbih, wanda ya kyautata bautar ubangijinsa. Wane ne ubangijinsa a nan? Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya tsaya duk da bautar bata hana mishi bauta ma Allah ba. Ka san wasu su bayan sarki ne, babu ruwansu da bautar Allah, sarkin nan ɗaya suka bauta. Don haka in an zo sallah sai ya ɗebe takalmin sarki ya tsaya nan bakin kwa, shi bai sallah. Sai sarki ya shiga masallaci ya yi sallah, in ya ƙare sallah ya ƙare lazimi, in ya hito ya azama sarki takalmi, ya wa sarki rakiya gida, sannan ya zo daga baya ya tashi. Kaga wannan mugun bawa kenan. Ka ɗauki takalmin, ba ana ma ɗaukar ka ɗauki takalmin ka riƙe. In ka riƙe ka shiga a yi sallah ta, tunda sarki dai bai hitowa sai an ƙare sallah. In ya so in ma wani abu gare ka da an ce assalamu alaikum, ka tsaya azkar dubur salat, ka hito ka tsaya bakin ƙofa ka yi, tunda azkar ana yin su ko wajen masallaci. Sai ka hito nan don ka cika fadar ka, ka yi tsaye bakin ƙofa, ka yi azkar ɗinka. Sarki ya ƙara nashi azkar, sai ka aza mai takalmi kawa mai gida rakiya ya koma gida. Shikenan ka samu lada biyu, ka bauta ma uban Allah Ubangijinka, ka bauta ma mai gidanka. Riƙon takalmin nan da kai na mai gidanka bauta Allah ce, Allah zai biya ka. Amma ka riƙe takalmi ɗaya ka bar sallah, amma shi mai gidan gaba gare ka yayi sallah, to za a samu matsala. Allah ya shirya da mu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mamluku bawa wanda an ka mallaka, alladhi yuhsinu ibadatu rabbi, wanda ya kyautata bautar ubangijinsa Allah, wa yu'addi ila sayyidi, kuma yabba mai gidansa shi wanda ya mallake shi, allazi alayhi min alhaqi, abin da anna mai gidan akan sa na haƙi, haƙin da aga mai gidan nashi akan sa, yabba mai gidan wannan haƙi. Wan nasiha, yayi nasiha ga mai gidan, wa ta'a, yayi biyayya ga duk umarnin da mai gidan ya aza shi wanda bai saba ma Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lahu ajran, irin wannan ba yana da lada ninki biyu.
Ba lada ƙwara biyu ba, a ninki biyu. In nawa Allah zai bashi na sallar da yayi, in nawa Allah zai bashi na wankin da yawa mai gidansa, to Allah dai zai bashi ninki biyu. Muna tare? Ninki na farko, lada ta farko, bautar da yawa Allah subhanahu wataala. Na biyu, hidimar da yawa mai gidansa, ita ma ibada ce ta Allah, duk Allah zai biya. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Kaga hadisi mu hadisi ne sahihi. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama thalathatun lahum ajrani. Nau'in mutane uku lada ninki biyu ta tabbatar musu. Na farko, rajulun min ahlil kitabi, mutum daga cikin Ahlul kitabi, amana bi nabiyihi, da yayi imani da annabinsa. In Kirista ne, yayi imani da Annabi Isa kenan, ba shine annabinsa ba. In kuma ba Yahude ne, yayi imani da Annabi Musa, shine manzon Yahudawa. Mutum da cikin Ahlul kitabi amana bi nabiyihi, da yayi imani da annabinsa, wa amana bi Muhammadin, ya kuma zo da bayan imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya musulunta. To Annabi ya ce iri ne za a bashi lada ninki biyu. Wace irin lada da wace iri? Duk ibadar da yayi sanda yana Kirista, taɓin nan da ya cikin coci, da rawa da kuwace kuwacen nan, mu garin duk ba kuwa banza bace, to Allah zai bashi ladan wannan ibada in yan musulunta. Duk kiristan da yan musulunta, duk taɓi da kuwace kuwacen da sun kai cikin coci, duka Allah zai mai da su ibada, ya bashi lada in ya zo ya yi imani da Annabi Muhammad. Sannan duk ibadar da zai yi kuma yana musulmi, kuma Allah zai bashi lada. Mun ji wannan. Sai mutum na biyu, wal Abdul mamluku, da bawa wanda an ka mallaka, bawa mallakar wani mutum, idza adda haqqan Allah, idan ya bayar da haƙƙin Allah, sallah da azumi da sauran ibadodin da Allah ya azamai, neman ilimi da sauran ibadodin duka da Allah ya azamai, bai yi wasa da su ba, ya tsaya ya bauta ma Allah ba tare da kissa ba. Wa haqqa mawaliyahu, kuma ya bayar da haƙƙin masu gidajensa, in mutum guda ya mallake shi, in kuma taro nan mallake shi, ya zo bayan ibadar da ya kawo Ubangiji, bai yi wasa ba, kuma bai yi kissa ga yin ayyuka na bauta ga su masu gidajensa ba, to shi ma Allah zai bashi ladarsa ninki biyu. Bautar da yawa Allah, Allah zai biya shi. Hakan ga hidimar da yawa masu gidajensa, Allah zai biya shi. Ina fatar kun fahimta. Sai mutum na uku, wa rajulun kana lahu amatun, da mutumin da kuyanga ta kasance gare shi, kuyanga mace, fa addabaha, ya tarbiyantar da ita, ya tsaya ya kula da ta. Kasan bayi ba su cika damuwa da tarbiyya ba ko? Rashin mutunci duka da wuri ga bayi an kasan shi, su zinace zinace da rashin mutunci duka bayi an ka sani. Amma yanzu ɗiya haɗiyan manyan gidaje ga sunan suna yi. Kaga an koma ba, Allah ya tsare mu. To ina yake? Ina yake? Wa rajulun kana lahu amatun, da mutumin da kuyanga ta kasance gare shi, fa addabaha, ya tarbiyantar da ita, ya ladabtar da ita, ladabtarwa tarbiyantarwa kenan. Fa ahsanta adiba, ya kyautata tarbiyantar da ita. Don ladabtarwa da Hausa kamar ta yi laifi a yi mata wani hukunci, shine ladabtarwa. Ya tarbiyantar da ita, ya kyautata tarbiyantar da ita. Wa allamaha, kuma ya karantar da ita addini. Fa ahsana ta'limaha, ya kyautata karantar da ita. Thumma a'taqaha, sannan daga baya ya yanta ta. Fatazawwajaha, ya aure ta. Falahu ajran, yana da ladanin ki biyu. Tarbiyyantar da ita da yayi ga ka'idoji na musulunci, da karantar da ita addinin da yayi, da kuma yanta ta, wannan yana da lada. Sannan aure ta da yayi ita ce babbar hikima, kuma Allah zai bashi lada. Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wa Safiya bintu Huyayyin, an kamo ta ga yaƙin Khaibara. An ka ba wani sahabi, sahabbai sun ka ba manzon Allah shawara. Manzon Allah yan babban gida ce kuma gwargwado ne, masha Allah barakallahu, kin kowa son kowa, kin wanda ya rasa. Annabi ce a kawo ta mu gani. An kawo ta, Annabi ce eh, a tai a bashi wata. Mun riƙa wannan. To shine sai Annabi ya ce in kina so sai yan taki yan aure ki. Tace da ka kyauta min manzon Allah. Sai ya ce na yan taki kuma na sanya sadakin ki ya zan shine yancin ki ya zan shine sadakin ki. Manzon Allah ya yanta ta kuma ya aure ta. Akwai karimci irin wannan? Amma wani sakari wanda bai san karimci bai zo yana maganganun banza game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babu komi tun da ya haɗu da alƙali Ibrahim Sarki Yola. Ƙwarai kuwa, duk wanda ya yi rawar kai a kai shi ga alƙali Ibrahim Sarki Yola. Shi an maganin masu rawar kai. Allah ya shirya da mu. To madalla, ina yake? To kun ji waɗannan nau'ikan mutane da Annabi ya ce suna da lada ninki biyu ko? Sai ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa hasanahu, Tirmidhi ya kyautata shi. Eh, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Wa lafdhuhu qala, ga yadda lafazin Tirmidhi yake nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, yutawna ajrahum marratayn, za a ba su ladar su ninki biyu. Na farko abdun, bawa, adda haƙƙin Allah, wanda ya bayar da haƙƙin Allah, wa haƙƙa mawaliyahu, da kuma haƙƙin masu gidajensa wayanda sun ka mallake shi. Ya tsaya ya bauta ma Allah bai sa kissa ba, sannan ya bauta ma masu gidajensa kuma ya yi musu aiki irin wanda ake sa bayi, shi ma bai sa kissa ba, Allah zai bashi ladarsa ninki biyu. Na biyu, fa za ka yuta ajruhu marratayn, wannan irin bawan za a bashi ladarsa ninki biyu. Na biyu, wa rajulun kanat indahu jariyatun, da mutumin da kuyanga mace ta kasance gunsa, wadi'atun, kyakkyawa. Kowa yana son abin ƙwarai aiko? Kuyanga wadi'a mai kyau, fa addabaha, ya tarbiyantar da ita, fa ahsana ta'diba, ya kyautata tarbiyantar da ita, thumma ataqa, sannan ya yanta ta, thumma tazawwaja, sannan ya aure ta. Yabtagi bi zalika wajhala, duk waɗannan yana neman yadda Allah, don Allah ya yi mata waɗannan. Ya karantar da ita, ya tarbiyyantar da ita da ɗabi'u na musulunci, adabul islamiyya, ya yanta ta, sannan kuma ya mai da ita matarsa, ya aure ta. To yana da ladar ninki biyu. Fa zalika yuta ajruhu marratayn, shi ma irin wannan za a bashi ladar ninki biyu. Wa rajulun, da mutum na uku, amana bil kitabil awwal, amana sai ya cire alif, ko ya samu ku ma dallata kusa, amana rajulun mana, ba mana ba ne, amana ne, akwai alhamza, akwai alif. Wa rajulun, sai mutum na uku, da mutumin da amana bil kitabil awwal, yayi imani da littafin farko da anka saukar musu, kamar in Kirista ne yayi imani da Linjila, in ba Yahude ne yayi imani da Attaura, shine littafin farko ko? Thumma ja alkitabul akhar, sannan da littafi na ƙarshe ya zo shine Qur'ani, fa amana bihi, yayi imani da shi. Yana nan yana Christianity, Allah ya shirye sai ya komo musulmi, ko yana nan yana Yahudancin, Allah ya shirye da shi sai ya musulunta. To fa zalika, irin wannan, yuta ajruhu marratayn, za a bashi ladarsa ninki biyu. Duk haukar da yayi da sunan addinin Yahudanci, Allah zai karɓe shi matsayin addini, zai bashi sakamakonta. Sannan wannan addinin da ya shiga yanzu kuma, duk abin da ya kuma Allah zai bashi lada. Kaga lada ninki biyu kenan. To sai fassarar kalmomi. Alwadi'a, ya ce wa rajulun kanat indahu jariyatun wadi'a. Me wadi'a? Bi fatahil wawi, da wawan fataha, wa kasr dalil mu'jama, da wa dadun mai ɗigo kasara, wadi mamdudan wadda ake wa madda, wadi'a. Wadi'a hiyal hasana, ita ce kuyanga kyakkyawa, aljamila kyakkyawa, annadhifa mai tsafta. Kowa na so abin ƙwarai. Ka tarbiyyantar da ita, ka kyauta tarbiyyantar da ita, ka yanta ta, sannan ka aure ta. Duk yadda ake mutunta ka mutunta mata. To yadda ka mutunta ta haka kai ma Allah zai mutunta ka. Shi ma wannan hadisi hadisi ne sahihi. A gani Imam al-Bukhari da Tirmidhi da sauransu sun ka fitar da shi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lil abdil mamluki al muslihi ajrani wallazi nafsu Abi Hurairah biyadihi lawlal jihad fi sabilillahi wal Hajj wa birr ummi la ahabbtu an amuta wa ana mamlukun. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce lil abdil mamluki, ya tabbatar man bawa wanda an ka mallaka, bawa wanda wasu mutane ko wani mutum ya mallaka, al muslihi, mai kyautatawa ga mai gidansa, a ajarani, lada biyu ta tabbatar mishi, lada ninki biyu ta tabbatar mishi. Wallazi nafsu Abi Hurairah ta biyadihi, sai Abu Hurairah marwayacin hadisin ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwar Abu Hurairah take ga hannunsa, Allah kenan, laulal jihad fi sabilillah, in ba don jihadi na daga kalmar Allah ba, Ka san bawa bai da halin zuwa jihadi sai da izinin mai gidansa. Madalla, bai da hurriya. Don haka in mai gidansa ya ce kada ya tafi, ba zai tafi ba. To ba domin jihadi fi sabilillahi ba, wal hajji, da kuma hajji, shi ma bawa bai zuwa hajji sai in mai gidansa ya yi mai izini. Sannan in ya zo hajji, ko mai gidansa ya biya mai kujera, yadda ya yi hajji yana bawa, ran da duk ya samu ci, wannan bai ɗauke mai hajji na farali ba, sai ya koma. Kamar yaro ƙarami wanda bai balaga ba, yadda ya yi hajji, in ya balaga shi ma sai ya koma ya ɗauke farali. Muna tare? Amma wanda an ka biya mafa, wani ya biya ma, kamar gwamnati ta biya ma, ka ka ɗauke farali, to don Allah ya hore ma duka, ba a cewa wancan bai ɗauke farali ba, ya ɗauke ma farali. Abu Hurairah ya ce, ina rantsuwa da wanda rayuwar Abu Hurairah take ga hannunsa, lawalal jihadu fi sabilillah, in ba don jihadi na daga kalmar Allah ba, wal hajji, da hajji, wa birru ummi, da kyautata ma mahaifiyata, la ahabbtu, wallahi da naso, an amuta, in mutu, wa ana mamluka, ina bawa. Kaga ashe ya nuna waɗancan abubuwa duka ba wajibai ba ne ga bawa, jihadi da hajji, to sai kyautata ma iyaye. Yanzu ba uwaye ne zai kyauta, mai gida ne zai kyauta ma wanda yake bauta inda. To in ba don waɗannan abubuwa uku ba, na so a ce in kashe rayuwa ta gaba gaba ɗaya ina bauta. Don me? Domin in samu lada ninki biyu wanda Allah ya alkawari ga bayi waɗanda nabi Allah kuma sun ba. To kai dai mun dai gode ma Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Imam al-Bukhari da Muslim sun karwaito shi. Sai hadisi na gaba ya ce, wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala: abdun ata Allah wa ata mawaliyahu adkhalahu Allahu aljanna qabla mawalihi bi 70 kharifan. Fa yaqulu sayyidu: rabbi, hadha kana abdi fi dunya. Qal: jazaituhu bi amalihi wa jazaituka bi amalika. Rawahu ad-Dabrani fi al-Kabir wal Awsat. Wa qala: tafarrad bi ya ibn Abdullah ibn Abd bin Abd Rabbih as-Saffar an abihi. Qala al-Hafiz: la yahdurni fihi ma jarhun wala adala. Hadisi na gaba an karɓo shi shi kuma daga ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su, da shi da mahaifinsa duk sahabbai ne. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce: abdun ata Allah, duk bawan da yayi da'a ga Allah, wa ata'a mawaliyahu, kuma yayi da'a ga masu gidajensa da sun ka mallake shi, yayi musu da'a, ya tsaya yayi musu aiki, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna, qabla mawali, gabanin masu gidajen nan na bi 70 kharifan, da shekara 70. Sai yayi shekara 70 da shiga aljanna sannan masu gidajen su shiga. Subhanallahi. Fa yaqulu sayyidu, to in shi shugaba ya ga gabawa ne can an wuce da shi aljanna, amma shi har yanzu ba a sa shi ba, sai shi mai gidan bawan ya ce: rabbi, ya Ubangiji, hadha kana abdi fi dunya, wancan da ka kai aljanna bawa na ne sanda muna duniya, ya an ka yanzu an ka fifita shi a kaina? Ƙala, sai Allah ya ce: jazaitu bi amali, na saka mai ne da aikinsa, wa jazaituka bi amali, kai kuma na saka ma da aikinka. Kai aiki guda kai, ni dukan bauta ma, don haka lada guda ka samu, amma shi ya bauta mini kuma ya bauta ma, don haka lada ninki biyu. To ana haɗa mai lada ninki biyu da mai ninki guda? Haka babu. To kaji yadda an kai, don haka ya tsere ma. Rawahu Dabrani fil Kabir. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Kabir wal Awsat da Mu'jamul Awsat. Wa qala, Dabranin da ya fitar da hadisin ya ce: tafarrada bi ya ibn Abdullah ibn Abd Rabbih as-Saffar. Wani nan da ake kira Yahaya dan Abdullahi dan Abd Rabbih as-Saffar, shi ya karbo, shi ya fitar da wannan hadisin an abihi, daga mahaifinsa Abdullahi ibn Abd Rabbih kenan ko. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri, marubucin littafin, Allah shi mishi rahama, ya ce: la yahdurni fihi ma jarhun wala adala. Da shi Yahya ibn Abdullah ibn Abd Rabbi as-Saffar da mahaifinsa da ya karbo gare shi, har yanzu maganan nan da ake yi magana game hukunci game da su daga malaman jarh wa ta'dil bai halarto mini ba. La yahdurni fihi ma jarhun, mikantawa, wala adala, ko adiltawa, la yahdurni, har yanzu bai halarto min ba, fihi ma game da su. Da shi Yahayan da mahaifinsa, har yanzu ban ga malamin da ya ko ya adilta su ko ya jarraha su. To irin wannan mutum wanda malaman jarh wa ta'dil ba su ce mai adali ba, su ce mai thiqa ba, su ce mai ga illa ta ba, me sunansa?
Majhulul hal. Me matsayin hadisin majhulul hal? Da'ifi, madalla. Don kaga kenan da shi Yahya ibn Abdullahi bin Abdurrabbi da mahaifinsa Abdullahi bin Abdurrabbi duk majhulani ne, an jahilci halinsu. To a kansu an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Muna tare. Sai na gaba ya ce warwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna abdan dakhala aljanna fara'a abdahu fawqa darajatihi faqala ya rabbi hadha abdi fawqa darajati qala na'am jazaituhu bi amalihi wa jazaituka bi amalika. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat. Hadisi na gaba shi kuma ya buɗe shi da siga ta tamridi ruwaya don yayi ma ishara hadisin na da illa, kuma haka yake. An ruwaito wannan hadisin ne an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah yadda Allah tabbata gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna abdan, lalle wani bawa da khalal janna ya shiga aljanna. Wani irin bawa nan? Bawan Allah. Wani bawa daga cikin bayan Allah ya shiga aljanna. Fara'a abdahu, sai yaga bawa ne na duniya, yaga wani mutum wanda bawa ne a duniya, fauqa darajatihi, ya samu daraja sama ga tashi, darajar bawansa ta fi tashi cikin aljanna. Faƙala, sai shi mai gidan nan yayi koke, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, hadha abdi, wancan wanda kun ka ɗaukaka da ka ɗaukaka a kaina, fauqa darajati, wancan bawa na ne, fauqa darajati, yaya an kai an ka ɗaga shi saman darajata? Ƙala, sai Allah ya bashi amsa ya ce na'am, ƙware kuwa, jazaituhu bi amali, na sakan ka masa ne saboda aikin da ya aikata sun da yana duniya, wa jazaituka, kai ma na sakan ka maka ne bi amalika, dangane da aikin da ka aikata. Shi aiki ibada biyu yayi, ya bauta ma Allah, ya bauta maka mai gidan. Kai ko ibada guda kai, Allah ɗaya ka bauta ma. Don haka akwai ban mamaki in ya wuce ka? Ba ban mamaki. To waɗannan hadisan suna ruɗe Abu Hurairah ce ya gure ya zambawa. Allah ya ƙare daga Abu Hurairah. Rawahu Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jam al-Awsat. Sai dai kamar yadda ya ishara ya ce ruwaya wannan hadisi da ifi ne, da ifin jiddan. Me illar sa? Illar sa akwai wani nan da ake kira Bashir ibn Maimun Abu Saifi. Bashir ibn Maimun Abu Saifi. Shi wannan Bashirun ya samu shaida cewa matrukul hadith ne. Akwai ma wasu malamai da na take totur sun kace muttahamun ne bil kadhibi. Kaga akalla in mun ka ɗauki matrukul hadis, to hadisin sai ya zan da ifin jidda. Muna tare? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala warida alayya awwalu thalathatin yadkhuluna aljanna shahidun wa afifun muta'affifun wa abdun ahsana ibadatallahi wa nasaha limawalihi. Rawahu at-Tirmidhi wa hasanahu wal lafdhu lahu wa Ibn Hibban fi sahihi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga, shi ma an karɓo shi daga Abu Huraira. Kaga wancan da ya gabace shi ma daga Abu Huraira ko? Shi yasa ya ce aidan, shi ma an karɓo shi daga Abu Huraira yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kala cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce wuri da alayya, an gitto mini awwalu thalathatin, jama'a uku na farko, yadkhuluna aljanna, da za su shiga aljanna. An gitto min ba mutum uku ba, nau'in jama'a uku, kowane nau'i nau'i ne, kowane nau'i akwai miliyoyin mutane cikin nau'in. Annabi ya ce an gitto min nau'in jama'a uku na farko yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna. Na farko shahidu, wanda ya shahada. Allah ka arzuta mutuwar shahada. Zai shiga aljanna. Wa afifun, sannan da kamammin mutum wanda ya kame daga saba ma Allah. Shine afif, iffa, kamewa, ya kame duk abin da Allah baya so ya kame kansa, baya zina, baya liwaɗi, baya shan giya, baya cin haram, baya ƙarya, baya munafunci, baya annamimanci, baya hasada, baya ganin ƙyashi. Abin ganin ne muku katutu. Allah ya tsare mu. Wa afifun, da bawa wanda ya kame daga saba ma Allah, muta'affifun, mai ƙoƙarin kamewa kuma kame mutuncinsa.
Afifun muta'affifun, ya kame, afifun ya kame daga saba ma Allah, muta'affifun kuma yana ƙoƙarin kamewa daga mayagun halaye. Muna tare? Shi ma zai shiga aljanna wanda ya zan haka nan. Sai na uku, wa abdun, da bawa, a hasana ibadatullahi, wanda ya kyautata bautar Allah, wa nasaha, kuma ya nasiya lil mawalihi, ga masu gidaje ne. Mawali jam'i ne na maula. Kalmar maula kuma tana da ma'anoni zai yawa. Maula tana nufin raraka, dan maula. Ko kuwa da Hausa yanka ce dan maula ne, dan menene kenan? Dan raraka ne ko dan kwaram? Kwaram. Eh? To amma maula mai gida wanda ya yanta bawa, kaga ana kiransa maula lahu. Allahu waliyul ladina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Kuma maula tana da ma'ana Ubangiji. Kuma maula tana nufin shi ba wanda an ka yanta, wanda ake wilaya a kansa. Mai gidansa yana iya zama maula, shi ma bawan da an ka yanta yana iya zama maula. Sannan shugaba na duniya kuma ba bawa ba bauta ba, shugabanci na bauta ba, a mai gidanka ne kila ko wurin aiki ko wurin kasuwanci ko menene, shi ya baka jari, mai gidanka shi ma ana kira ne maula, da sauran dai fassarori duka. Masoyinka ana kira ne maula, wilaya. To shine ya ce wa abdun, mutum na uku da yake farkon nau'uka mutane uku da shiga aljanna, wa abdun, da bawa, a hasana ibadatullah, wanda ya kyautata bautar Allah, wa nasaha, kuma yayi nasiha limawalihi, ga masu gidaje ne, masu gidajensa. Menene nasiha ga bawa? Yayi nasiha ga masu gidajensa, ya tsaya yayi musu aiki, yayi musu da'a, kuma ya nufin alkhairi gare ba ya zo yana yi musu shari cikin rashin sanin su ba. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa hasana, ya kyautata shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban fi sahih. Wannan hadisi ba hasanun ba ne, hadisi ne da'ifi. Me illar sa? Cikin isnadin hadisin akwai wani na Amirul Uqaili, da shi da ubansa. Amirul Uqaili ya karbo daga mahaifinsa. To irin na ɗazu ne, Yahya ibn Abdullahi, ba an ce da shi da mahaifinsa do majhulai ba ne? To shi ma Amirul Uqaili da shi da mahaifinsa da ya karbo da gare shi, dukkan su majhulai ne su ma. To akan su an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai na ƙarshe yau insha Allah, ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu aidan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ni'imma, kaga mimun tana da shadda ko? Ni'imma li ahadikum an yuti Allah azza wa jalla wa yu'addi haqqa sayyidihi, yani al-mamluk. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Abu Hurairah, shi ma wannan hadisin kamar waɗanda gabace shi ne, an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, cewa manzon Allah ya ce ni'imma. Me ma'anar ni'imma? Asalin kalmar ni'imma kalmomi biyu ne an kawa maja, an kai majin ɗin sun koma kalma ɗaya. Ni'ima ma, ni'ima kaga kalma ɗaya, ni'ima madalla da me ma'anar ni'ima? Madalla. Ma ita ko ma ash-shay'iyya, ni'ima shay'an kenan, madalla da wannan abu. Kamar ce inda yake cewa inna Allaha ni'imma ya'izukum bihi, ai inna Allaha ni'ima ma ya'izukum bihi. Ina fatar kun fahimta. To sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imma madalla li ahadikum, ga ɗayanku, an yuti Allah azza wa jalla, ya zanyawa Allah mai girma da buwaya da'a, wa yu'addi haqqa sayyidi, kuma ya bayar da haƙƙin mai gidansa in ya zan bawan wani mutum ne. To duk bawan da ya zan yayi da'a ga Allah sannan ya ba da haƙƙin mai gidansa, madalla da wannan bawa. Ya'ani al-mamluk, yana nufin bawa wanda an ka mallaka. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisi mai kyau ne ingantacce, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga hadisan bauta irin waɗanga dai sai dai mu karanta don mu samu lada, tun.
Tunda an rubuta ba za mu ƙetare ba, amma yanzu babu bayi. Eh? Babu bayi. Yadda in cikin sulluɓar nan za mu jawo wa wasu mu bautar da su. Eh? To kada mu shiga kuma cikin waɗanda na bautar da mutum ya sai da ɗaya ci kuɗi ne. To abin da Allah ya ba mu, Allah shi ba mu lada abin da mun karanta. Madalla, abin na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.